أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai taken Min Hadiyar Ƙur'anil Karim, wato daga shiryarwa ta Alƙur'ani mai girma, wanda kamar yadda yan uwa suka saba kallonmu da sauraronmu, muna ciro waɗansu mawdu'ai ne daga cikin Alƙur'ani, muna ƙarin bayani da haskakawa mutane kan abin da waɗannan mawdu'ai suka kunsa. A wannan shiri namu, wanda shine kashi na uku insha Allahu, za mu ɗauki mawdu'in as-sala fil Qur'anil Karim, wato ya sallah ta zo a cikin Alƙur'ani. Wanda idan muka ɗauki lafazin as-sala, wato sallah, galibi abin da mutane za su iya fahimta shine cewa irin sallah da muke yi, wanda za ga akwai ayyuka a keɓantattu wacce ake fara ta da at-takbir, wato Allahu akbar, ake ƙare ta da at-taslim, shine assalamu alaikum wa rahmatullah. To amma sallah ta zo da waɗansu ma'anoni a cikin Alƙur'ani ba wannan ba. Idan muka lura, za mu ga Allah maɗaukin sarki ya ambaci lafazin sallah a cikin Alƙur'ani sama da wuri 67. A kuma wani lokacin da ake ambata, ana ambatar ta ba da ma'anar sallar da muka saba yi ba, amma mafi yawan wuraren da ake ambata ana nufin sallah da muka saba aikatawa. Hakika sallah tana da muhimmanci ƙwarai da gaske a wannan addini namu na musulunci. Sallah ita ce rukuni na biyu a musulunci, wanda kamar yadda idan aka ce rukuni abu ne idan babu shi to abin da za a yi ɗori a kai ya karye. To hakika tana da mahimmancin da ya kamata mu kula da ita ƙwarai da gaske. Sallah tana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Alƙur'ani kamar yadda muka faɗa. Daga cikin ma'anonin da sallah take zuwa da shi a cikin Alƙur'ani akwai ma'ana ta addu'a, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake hakaito mana game da mutanen da suka ba da zakka. Allah maɗaukin sarki yake cewa annabinsa, inna salataka sakanun lahum, wato haƙiƙa salataka ai du'a'aka, abin da ake nufi shine addu'ar da za ka yi musu sakanun lahum, kamar wani kwanciyar hankali ne, wani nutsuwa ne tare da su. Kaga nan ba za ka zo ka fassara sallah a matsayin sallah da muka saba yi ba. Wani lokaci a cikin Alƙur'ani sallah tana zuwa da ma'ana na istighfar, wato nema gafara, ka nema wani gafara, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake ce mana a cikin suratul Ahzab, ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Farkon aya shine inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da aka ce ai wa annabi sallam salati, ba ana nufin ai mai sallah ba, shine sallu ɗin nan da aka ce shine istaghfiru lahu, wato ku nema mai gafara. Akwai lokacin da sallah take zuwa da ma'anar rahma a cikin Alƙur'ani, shine kamar inda Allah maɗaukin sarki yake ce mana game da siffa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Shine wanda wato yake jefa ko kuma yake saukar da rahama a kanku da shi da mala'ikunsa, saboda me? Saboda su fitar da ku min adh-dhulumati ila an-nur, daga duhu wato na jahilci, ila an-nur, zuwa hasken musulunci. Akwai lokacin da sallah take zuwa da ma'anar sallah ta tsoro da ake yi lokacin yaƙi, kamar inda Allah maɗaukin sarki yake hakaito mana game da muminai lokacin da suke fagen yaƙi tare da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, yake ce mana wa idza qumta fihim fa aqamta lahumus sala. Idan ka kasance a cikin su to ka tsaida sallah tare da su. Abin da ake nufi a nan shine salatul khawf. Akwai lokacin da sallah take zuwa a cikin Alƙur'ani da ma'ana ta salatul janaza, wato sallar da ake ta jana'iza, sallar da ake wa mutum musulmi idan ya rasu, ita ce salatul janaza. Allah yana ce mana, yana hakaito mana game da hanan da yau Annabi sallam a kan kada ya yi sallah akan kowane kafiri da ya mutu akan kafirci. Shine inda Allah yake ce mana cikin suratul Tauba, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Wani lokaci ana faɗan sallah a cikin Alƙur'ani ana nufin sallar da wato al'umman da suka gabace mu suke aikatawa, a kamar inda Allah Maɗaukakin sarki yake hakaito mana yake cewa wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Kaga wannan kuma ana magana ne kan Nabiyullahi Isa alaihi salatu wassalam, lokacin da yake cewa wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya min wasici da yin sallah da ba da zakka matuƙar ina raye. Wani lokaci akwai lafazin salawat. In muka ce salawat, shi ma jam'i ne na sallah. Ya zo a cikin Alƙur'ani ana nufin wuraren da Yahudawa suke bauta a wurin, ana ce mai salawat, kamar inda Allah maɗaukin sarki yake cewa wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fi ismullahi kathira. Wani lokaci a cikin Alƙur'ani ana ambatan sallah, wato ana nufin as-salawatul khams, wa'innan salloli guda biyar da muke aikatawa, kamar inda Allah maɗaukin sarki yake gaya mana cewa wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Abin da ake nufi da aqimu sala, wato as-salawatul al-khams al-mafruḍa, wato salloli biyar da Allah maɗaukin sarki ya wajabta akan mu. To duk wannan wurare ne a cikin Alƙur'ani dai da zaka ga ma'anonin sallah suna zuwa gwargwadon yadda aka jero ayan Alƙur'ani. Idan muka duba wata ayar wacce game da ma'anonin sallah Alƙur'ani akan ta za mu tsaya, ita ce faɗin Allah maɗaukin sarki fala saddaqa wala salla. Wato waɗansu daga cikin malaman tafsiri sun ce abin da ake nufi da sallah a nan shine musulunci, ai wala salla wala aslam kenan, wato bai musulunta ba. Wannan kaɗan ne daga cikin ma'anonin da wato sallah take zuwa da su a cikin Alƙur'ani mai girma. A ɗan dakace mu 'yan wato sakanni, insha Allah yanzu za mu ƙara dawowa don ci gaba da wannan shiri namu mai albarka.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Muna cikin bayani a wannan shiri namu mai albarka wanda yake da taken min hadiyil Qur'anil Karim, wato daga shiriya ta Alƙur'ani mai girma, wanda maudu'in da muke bayani a kai shine sallah, wato yadda sallah ta zo a cikin Alƙur'ani. Idan ba 'yan uwa suna biye da mu, mun yi bayani akan ma'anonin da sallah take zuwa da su a cikin Alƙur'ani. To akwai waɗansu abubuwa da za mu ga a jimlace ayoyin da suke magana akan sallah a cikin Alƙur'ani suna mana tsokaci a kai. Abu na farko, akwai ayoyi masu tarin yawa Da suke mana nuni cewa tsayi da sallah yana daga cikin siffofi na masu tsoron Allah, yana daga cikin siffofi na masu takawa. Ayar da za mu fara da ita shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki a hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aka ce alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah, shiriya ne ga masu takawa. Kamar ayar da za ta zo gaba, me za ta yi mana bayani? Su wane ne masu wannan takawa? Sai Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka yi imani da gaibu, sun yi imani da abubuwan da ba su gansu ba. Manzo Allah sallam ya zo ya ba su labari kamar abin da ya shafi aljanna da wuta, amma gashi sun zo sun yi imani da wannan. Sai kuma aka ce wa yuqimuna sala, suke tsaye da sallah. Kaga wannan ya nuna mana sallah tana daga cikin siffofin mutanen da suke jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin abin da ayoyin da suka zo game da a bayani akan sallah suke mana nuni cewa ita sallah nan da muke gani, wato har al'umman da suka zo kafin mu su siffata da yin sallah, wato shari'a ce, tsohuwar shari'a tun mutanen da suka zo kafin mu, wato al'umman Annabi Musa da Annabi Isa da shauran al'ummu duk su siffata da yin sallah. Shi yasa idan muka duba a kissar Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, Allah maɗaukin sarki yake ce mana hunalika da'a Zakariya rabbahu. Lokacin da Annabi Zakariya ya ga falala da ni'ima da Allah maɗaukin sarki yake tunkuɗowa sai da na Maryam alaihi salatu wassalam, sai ce hunalika da'a Zakariya rabbahu rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Shi ma ya roki Allah, Allah maɗaukin sarki ya bashi zuriya wato tayyiba, kyakkyawar zuriya. To sai Allah yake ba mu labari fanadathu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sai mala'iku suka yi kiran shi alhali yana cikin sallah a cikin mihrab. Mihrab shine za mu ce kamar gidan da liman yake sallah. Sai mala'iku suka kira shi wa huwa yusalli, yana sallah. Kaga wannan ya nuna mana sallah wato aba ce wacce hal al'umman da suka zo a kafin mu siffanta da ita. Kuma akwai ayoyi da yawa da suke magana akan irin wannan, wato annabawan Allah su siffanta da yin sallah. Kamar yadda muka duba kissa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, za ga shi ma lokacin da ya ɗauko zuriyarsa me ya ce? Yace rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika al-muharram, sai ce rabbana liyuqimus sala. Kaga wannan ya nuna mana cewa su ma su siffanta da yin sallah. Yana daga cikin abin da ayoyin da suka yi magana akan sallah a cikin Alkur'ani suka yi mana tsokaci a kai shine abin da ya kamata mai sallah ya siffanta da su da kuma wanda ya kamata ya gudu gabarinsu. Ana so mai sallah ya siffanta da khushu'i, wato mutum ya nutsu ya ji tsoron Allah a cikin sallar tasa. Shi yasa idan mutum yana maye ko kuma hankalinsa a gushe yake, bai halatta ya sallah ba. Shi yasa Allah madaukin sarki yake ce mana a wata aya, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah wa antum sukara, alhali kuna cikin maye, alhali kuna hankalinku ya gushe. Yana daga cikin abin da ayoyin da suke magana akan sallah suke mana tsokaci akai a cikin Alkur'ani cewa sallah mafi yawa daga cikin kafirai, mafi yawa daga cikin munafikai za ga suna yin izgili da sallah, suna yin izgili da sallah, ba sa kula da ita. Bal idan suka ga mutum ya siffantu da yin sallah, suna hantararsa, suna mayan mai wannan abin kamar abu ne da za a yi mai izgili. Wannan ya zo a kissa wani daga cikin annabawan Allah inda mutanen suke ce masa a salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yanzu irin wannan sallace-sallacen da kake su ne za su sanya mu mu bar abin da iyayenmu suke bautawa. Kaga wannan ya nuna mana a wato siffa ce ta kafirai, izgili ga yin sallah. Kaga idan mutum wato ya zama mai yin izgili a ga yin sallah, to wannan ana tsoron mai kada ya kasance ya siffanta da siffa ta kafirai. Shi yasa za mu ga har daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya siffanta munafikai da shi, wato idan suka tashi yin sallah za ka ga suna cikin kasala. Allah yake cewa idza qamu ila salati qamu kusala. In suka tashi za su yi sallah za ka ga suna yin ta cikin kasala, ba sa santa, suna kyamatarta. To kaga muminin arziki Mumini mai tsoron Allah shine wanda ya kamata lokacin da zai sallah ya kasance a cikin nishaɗi, yana son wannan ibada da yake saboda kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba ɓangaren yadda sallah ta zo, wato akwai kamar yadda muka yi bayani a cikin ma'anoninta, akwai lokacin da take zuwa da ma'ana na istighfar, shine wato idan a mutum yi wa annabi salati kamar ya nema mai gafara ne. To kun ga Allah maɗaukin sarki ya nuna mana cewa addu'ar da manzo Allah sallam yake wa waɗanda suka ba da zakka tana kasancewa kamar nutsuwa ne a gare su. To tunda manzo Allah zai ma addu'a ya kasance nutsuwa ce a gare ka, ta kasance rahama ce a gare ka, to kai ma kaga wajibinka ne kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ka nema mai gafara wurin Allah, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake ce mana inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A ɓangare na ƙarshe wato game da bayanin da za mu yi akan sallah shine idan mutum ya siffanta da wannan siffa ta sallah da dukkan ma'anonin da ta zo a cikin Alkur'ani, sawa'an da ma'anar yin istighfar, sawa'an da ma'anar sallah da muka saba yi, to akwai fa'idoji da yawa da zai samu game da kula da sallah da zai yi. Daga cikin fa'idojin da zai samu akwai samun nutsuwa ta zuciya, sannan kuma ya rinka jin wato girman Allah subhanahu wa ta'ala, saboda kana tabbatawa a zuciyarka lokacin da ka zo ka tsaya kana yin sallah, to Allah maɗaukin sarki yana kallon ka. Duk wata ibada ma ba sallah ba, to musamman ma a ce Allah, wanda mutum ta hanya haka ne zai tabbatar da martaba ta ihsan, ka bauta wa Allah maɗaukin sarki kamar kana ganin shi. In kai baka ganin Allah, to shi Allah maɗaukin sarki yana ganin ka. Yana daga cikin falalar da mutum zai samu da fa'ida da zai samu wurin tsaye da sallah yadda Allah maɗaukin sarki ya ba da umarni da yadda manzon Allah sallam ya koyar, mutum Allah maɗaukin sarki zai kankare mai zunubansa gaba ɗaya in dai ya siffantu da siffofin da ake so ma sallah su siffanta da shi na khushu'i, na halatto da zuciya, na tuna Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sallar tashi. Yana daga cikin abubuwan da mutum zai samu a cikin sallah in dai ya yi ta da haƙƙinta, zai samu abin da ake cewa rahatun nafs, wato mutum ya samu nutsuwa ta zuciya, mutum ya samu wato hutun zuciya, ya ji shi a nutse. To wannan ba abin da yake kawo wannan in ba sallah ba. Shi yasa wani lokaci manzo Allah sallam yake umartar Bilal, yake cewa arihna biha ya Bilal, ya Bilal, ka hutar da mu, ka sa mana sanyi sanyi a cikin zuciyarmu ta hanyar yin wannan sallah. Kamar yadda muka sani, akwai waɗansu daga cikin nasoshin cewa ita duniya wato kamar kukkuce ga mumini. Ko da yaushe mutum zai rinka jin in dai imaninsa ya tabbata, yana jin ya takura game da wannan zaman da yake na duniya, ga wato musibu nan da yawa da jarrabawa da yawa sun dame shi. To duk lokacin da ya sallah zai ji sanyin zuciya, kamar yadda manzo Allah yake ce mana waju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya sanyin idona, an sanya taushin zuciyata a cikin tsaye da sallah. Yana daga cikin abin da wato sallah take wato aiwatarwa ko kuma fa'idar da ake samu ta hanyar yin sallah shine wato aba ce da za ta iya sanya kan musulmi su haɗu wuri ɗaya, tunda wani zai jima bai haɗu da ɗan uwansa ba, amma idan aka haɗu a masallaci an zo gaba ɗaya, ana ibada iri ɗaya, ana fuskantar Ubangiji ɗaya, ana fuskantar alƙibla ɗaya, to wannan yana ƙaro kusantar zuciya, yana ƙaro kusantar zuciya da san wato juna. Sannan hanya ce ta wato ƙara sanin juna. Wani lokaci za ga ko da mutane yadda ake rayuwa unguwa, za ga wani lokaci masallaci yana haɗa mutane. Saɓanin idan babu masallaci ba za a haɗa yi sallah ba, wani sai ya wata da watanni makwacinsa ma bai gari ba. To kaga wannan duk yana daga cikin fa'idojin da za mu a fa'idanta da su wurin a tsai da sallah da kuma haɗuwa don yin ta kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya umarce mu. A 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, a lokaci ya yi halinsa, insha Allahu a nan za mu tsaya, sai mun haɗu a shiri na gaba, wanda shine shirin da za mu yi magana akan zakka kamar yadda ta zo a cikin Alƙur'ani. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya amfane mu da wannan ayoyi na cikin Alƙur'ani da nassoshi da muke ji. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace.
Abinda muka faɗa daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته.